Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Umar, kai shiru, kai shiru, kai nake saurare fa. Kallanta ya ƙara yi ba tare da ya ce komai ba. Sun yi wurin 30 minutes amma ya ƙara ya ƙi magana. Da ƙyar da siɗin goshi ya cije ya furta, "Bani da lafiya a jikina." "Kamar ya?" cewar Ikilas. Shiru ya mata. Haka ta haƙura ta ƙyale shi tun da ya kasa ce komai, ita ma ta kuma bata gane me yake nufi ba. Har ta miƙe za ta wuce sai ta fasa, ta dawo ta zauna inda ta tashi. Tana zama ya zuba mata ido, daga bisani ya ce, "Zan faɗa miki next time, not now." Zuciyar Umar kuwa ko ya yi niyyar faɗi sai ya ji cikin ransa ana gargaɗinsa. Zuciyarsa na ta farfasa, bakinsa ya yi nauyi, sai ya kasa faɗa ko da kalma guda ɗaya. "Ya school yanzu, a aji nawa kike?" cewar Umar don kawai ya canza zancen. Suna hira su Ummi suka dawo. Ummi sai murna take ganin Ikilas tare da yaron kirki Umaru. Bangaren Sahar kuwa duniya take tsikara da tsinke, babu ta inda ba ta tsokalar duniya. Ta manta ma da aure a kanta, domin duk lokacin da harka ya zo, to harkewa ake yi. Mama da Babba sun yanke hukuncin zuwa gidansu Sahar domin yin bikonta. Ikilas na gidansu yau Sunday, haka kawai ta ji yau ta tashi da masifa. Ji ta yi duniyar ta mata zafi, kamar ta kunna wa kanta wuta, tsabagen bala'i. Kowa ta tsane shi, magana kaɗan sai ta balbale mutum da bala'i da masifa. Ita kanta ta rasa dalili, mamakin kanta take. Umar na kallon ta yadda take wa Ummi da Suhaila. Da safe ma sai da ta zane Suhaila akan kallon fim. Ikilas tana kwance ta baje a tabarma tsakar gida. Umar na gyara wa Suhaila farce yayin da Ummi ke kicin. Haka kawai suka ji Ikilas ta fashe da kuka. Wi wi wi, kuka take sharba sosai tsakaninta da Allah, har shiɗewa take. Kallonta Umar yayi da sauri, Ke kuma lafiya? Lafiya kike wa mutane kuka tamkar wanda aka miki mutuwa?" Da ganinta ya san akwai matsala. Ummi kuwa faɗa ta kama yi, "Me yasa zaka saurare ta, Umaru, tunda ta zama shashasha ba sai ta yi ba? Yarinyar nan tun safe take bala'i, haka kawai ki ɗauki halayyar banza da wofi. Wallahi ba zan laminci iskanci bakin jina faɗa miki eh." Umar bai so faɗan kaka ba, sai ya ji haushi, dan me za ta yi wa Ikilas faɗa? Ai ruwa baya tsame banza, tunda Ikilas tana da juriya haka kawai ba za ta yi kuka ba. A fili ya ce, "Ummi, ki ƙyale ta, mai bi tana da damuwa ne." Bilis ya faɗa da kalar tausayi. Ai dama na san kai Umaru baka ganin laifinta, biye mata kake yi, shi yasa take ƙara shagoba. Murmushi yayi ba tare da ya ce komai ba. Sai gwamnati da ya kafe da ido wacce take ta shekar kuka har ma da jingina kanta jikin bango tana ta yi. Ranar haka ta kwana tana kunci da bakin ciki. Washe gari Monday haka ma ta je school, kowa cin ubansa take ba mutunci. Karfe 11:30 daidai suna class ta ji kamar danshi a kasanta. Ita kanta ji take kamar a cikin ruwa ta zauna. Miƙewa ta yi tsaye, IP gita ta yi sosai, tabbas shine jini ne. Wato abin da take ji labari period period, ita ma ta fara kenan. Abin ya zo kanta, ikon Allah. Tab, kunya ta ji yau kan ba za ta zauna a school ba, kuma dole ta tafi gida. Hijab ɗinta Hijab ɗin wata Christian da ta taɓa bata ta ara, ta ɗaura saman rigarta ta rufe wurin da ya ɓata mata uniform ɗin. Umar zaune a falo yana danna kwamfuta, sanye cikin jallabiya ‘yar ubansu fara, kamshi take yi sosai tamkar wanda aka yi barin wannan ƙauyen, wancan ƙauyen. Haba, ku gane mana, ƙauyen wancan mutanen. Haba, oh, a bare bari ne fa, ba mutane ba ne, ƙauyen sunan tamkar wanda aka yi barin Maiduguri a jikin rigar haka take kamshi. Sai ya ƙara kyau, musamman da baya fita, sai ya ƙara haske da sheke. Ummi na gefensa suna ta labari. Ikilas ce ta shigo, ko sallama babu ta wuce su Ummi da Umar. Fu kamar za ta tashi sama. Su har sun tsorata ma suna tunanin ko lafiya. Minti 2 tsakani ta ƙara fitowa daga room ɗinsu, wannan karan har gudu ta haɗa da shi. Waje waje ta yi ƙofar gida, wani shago ta shiga. Fat ta siyo ta ƙara dawowa ta wuce su Ummi, sai ga ta ta fito da riga da wasu tarkace a leda. Tule ta faɗa karab karab karakacap cap ta rufe ƙofar. Suna jin tana ta kwamarniya kwamarniya da bokati da ruwa, sai ka ji gush kana ciki ba haka da ka ta ji nayi nayi na shiga. Wataƙila dai ina ga yadda aka yi Hanasu ta shiga. To ke ya Hanasu, me ya kawo ki Najeriya cikin garin Abuja kika shiga wannan toilet ɗin? To kada dai a bata miki riga da jini dan ba zai yi sallah ba. To masu saurare, kada ku manta fa, wai ya ma sunanta, ma'aikaciyar gwamnati. To Ma'aikaciyar gwamnati, to wai waye ma gwamnati? Ai ni ne gwamnatin. Ma'aikaciya ta fa kenan. Ke ma gwamnati ne, ni ma gwamnati ne, shi ma gwamnati ne, su ma gwamnati ne, dukan mu gwamnati ne. To waye gwamnatin? Ni dama ina da tambaya fa, wai dan Allah da Annabi waye gwamnati? Duk wani mai mukami ko? To kowa na, ni dai na san cewa gwamnati gwamnati ne. Ina jin gwamnati amma ban san gwamnati ba. Dan Allah ko akwai wanda zai mana bayanin gwamnati dalla dalla yadda zan gane? Na ji ana ce kowa gwamnati ne, police gwamnati, soja gwamnati, kowa fa gwamnati ne. To na gagara gane dai waye gwamnati. To kada ku manta sunan labarin gwamnati wanda ya samu rubutu daga Asman Babba, ita ce ta rubuta muku shi, ni kuma Baka Sadiq namijin wannan ke karanta muku shi. Gwamnati lallai kam. Ta kai wurin 1 hour a toilet sannan ta fito. Miƙewa Umar yayi ya leƙa ta window ya hango Ikilas tana shanya kaya. Ɗaure take da zani da hijabi a jikinta. Umar ganin Ikilas ta wanke uniform ɗinta ya sa shi nazari ko lafiya, amma dole sai ya yi tambaye ta ya ji me ke faruwa da ita. Shanyar da ta gama ta shigo falo da sallama, kaka Ummi ce ta amsa tare da kallon Ikilas sama da ƙasa. Ke kuma lafiya, me ya same ki? Kunya ce ta lulluɓe Ikilas sai take ganin kamar kowa ya gane halin da take ciki. Sai wani matse matse kafafuwa take tana mammatse su tamkar wani abu ne a wurin. Su Ummi fa sun kasa ganewa, wai me ya same ki ne Ikilas? Ni yar nan na shige su, kaman akwai wani damuwa ko? Umaru ta ya nufi ga uwar kishiya ta zama kaza. Ikilas kuwa ɗaki ta wucewarta ta bar Ummi na sallallami. Shiryawa ta cikin dan kaleliyar sabuwar doguwar rigar ta fara mai dogon ja, mai digon ja. Rigar ma da kaɗan ta wuce gwiwarta, irin kayan da Ikilas ta fi so kenan a rayuwarta. Turare ta shafa yau sai sosai a jikinta, kamshi kawai take yi ta ko'ina a jikinta. Bata yi wa kowa magana ba ta wuce kicin. Ti ta haɗa mai kauri ta dawo falo kusa da Umar ta zauna a one seater. Shi da yake zaune a three seater ta je ta zanna kusa da shi. Ta tashi domin yana danna system. Ikilas sam ta kasa zama, sai ta ji kamar period ɗin zai bata mata kaya. Shi yasa minti 2 3 sai ta miƙe tsaye ta waiga ta kalli bayanta sai ta wayance kamar za ta yi miƙa. Umar ta gefen ido yake kallonta, ya kasa gano matsalar Ikilas yau. Ummi kuwa tun tana masifa har ta ƙyale Ikilas. Tsakar gida ta koma ta zauna a farar kujera ita kaɗai, wai nufinta ko za ta ɓaci to ita kaɗai za ta gani ba mai gani. Ta kasa sakewa sam, ta takure waje ɗaya yau ko akular wayarta ta kasa ɗauka bare ta yi danne dannen da ta saba yi kullum. Ummi ce ta kalli Umar, Umaru, dan Allah je ka wurin yarinyan can ka ji me ke damunta, tunda na gani ba za ta iya faɗa min ba, wataƙil in an yi dace kai ta faɗa maka. Sai da Umar ya ɗauki 5 minutes sannan ya fito waje ya nufi inda Ikilas take zaune. Ta haɗa kai da gwiwa sai hawaye take tare da kallon gabas da ta ga ta ɗaga kai sama tana ta addu'a. Faɗi take, Allah ka yaye min wannan abun da ya same ni, Allah ka yaye min, kada ka bari kowa ya san da ina cikin wannan hali. Idan ta ji zubowar firo zu sai ta ce wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ta ƙara ɗaga hannu tana ta zuba addu'a kan Allah yaye mata. Tsawa Umar ya daka mata, lafiya kika wani damu mutane? Shiru ta yi tana ƙwalla, idan ta yayi jajir. Da ke fa nake, kar ki bari in raina ya ɓaci domin zan yi miki abin da ba kya tunani. Kallonsa ta yi amma kunya ta hana ta faɗa masa me ke damunta. Kujera shi ma ya jawo ya zauna, suna zaune kowa ya yi shiru. Umar sai latsa waya sai yake, sun kai kusan 2 hours Ikilas ta miƙe ta shiga ɗaki. Fitowa ta yi ɗauke da baƙar leda da abubuwa a ciki ta shige toilet. Nan ma ta daɗe sannan ta fito, leda ce kulle a hannunta za ta jefa a dustbin. Fisge ledar Umar yayi yana ƙoƙarin dubawa, ai Ikilas kukan kura ta yi haɗe da kurma ihu ta maƙale Umar. Wayyo leda ta, dan girman Allah kar ka buɗe min leda ta, wayyo Allah leda ta, wayyo, dan Allah ka yi haƙuri. Gani ta yi da gaske buɗewa zai, kuka ta sa masa sosai tana roƙonsa, please ya Umar kar ka buɗe min. Umar kan ko kula ta bai yi ba sai bala'in da ta haddasa masa a cikin jikinsa sanadiyar makalkale shi da Ikilas ta yi. Amma ya rantse sai ya gani me take ɓoye musu. Ledar ya buɗe, pad ɗin da Ikilas ta cire ya gani. Ai da sauri ya rufe idon sai ya jefa mata ledar da sauri. Ikilas kan fashewa ta yi da kukan takaici tare da zabgawa Umar harara. Four eyes suka yi ya ga yadda Ikilas ke hararsa. Kallon ta yi ya saki shi'umin murmushi mai rikitar da 'yan mata nashin nan. Kyarare ne da kyau, ƙazamar banza, dama na san ba zai wuce wannan ba, kin bi kin damu mutane da kuka da masifa.
Wurin da ta shanya panties ɗin ya kalla, "Jibi duk kin baza mana wannan a gida. Salon wasu su shigo su gane size naki ne. Tun da dare bai miki ba, ki kwashe su daga nan ki kai su can baya." Umar ya kai ƙofar falo zai shiga ya juyo. "Ki tabbatar kin wanke mana toilet neat, kar na shiga na shaki dattinki." Kallon Umar Ikilas ta yi, haɗe da sakin kuka da ƙarfin tsiya tana shure-shure. Kaka Ummi ce ta fito da sauri jin kukan Ikilas. Shi ma Umar tsayawa ya fasa shiga ɗakin. "Umaru, lafiya?" cewar Ummi. "Ummi, girma ne fa ya kama jikarki. Ba ta da lafiya, period ce," cewar Umar, ko kunya bai ji ba. Dogon tsaki Ummi ta ja, "Shine kika hana mu jin daɗin rayuwa, ja'ira. Tashi kar tashi ki ba mu guri. Kada cikon da kika yi na kunzugun naki ya goce ki bata mana guri." Dariya Umar ya faki idon Ummi ya wa Ikilas gwalo. Dariya da kuka Ikilas ke yadda Umar ya yi gwalo shi ya bata dariya kamar wani Tom. Babba da mama su ne suka kama hanyar gidansu Sahar domin yin bikonta. Tun yanzu sun san ɗansu yana lafiya. An musu tarba ta ban girma. Maman Sahar tun da ta ji biko suka zo ta ɗaure fuska. Cika take tana batsewa. Daɗi baban Sahar kuwa faɗa da masifa ya fara. Ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. "Gaskiya Alhaji Muhammad, ka raina mana hankali. Billahi lazi ba dan kai abokina bane da sai na ikararka kuma dan saboda haka ba ma wata magana mai tsayi, kawai ɗanka ya dawo saka min ‘yata. Na gaji da azabtar da ita da kuke yi. Ita kaɗai Allah ya mallaka min, sannan ku dinga min wasa da ita." A taƙaice dai maganganu marasa daɗi ya rinka gaya masa. Faɗa masa magana yake babu ƙaƙƙautawa. Yana ci gaba da gaya masa magana ci kuma babba haka ya ci gaba da bada haƙuri da neman sulhu, amma san maman sa ta janye mijinta suka shiga room suka bar su mama zaune. Haka dole suka dawo gida cike da takaicin wulakanci da iyayensa suka yi musu. Ba komai, duniya ce, cewar mama. Hajiya Rahina burinta ya kasa cika, ta kori Umar daga gidan domin ta kwashi naira a wajen Alhaji Muhammad, amma hakan ya kasa. Hakanta ya kasa cimma ruwa domin babba ya daina sakar mata fuska kwata-kwata ma, bare ma ta samu dama. Ta rasa ta wace hanya za ta bullo masa domin so take ta yashi rabonta tun da wuri. Saboda haka ta ƙara neman Hajiya Bilki ƙawarta domin ta bata shawara. Na ja na hango a kicin ita da wata mai aikinsu, sai dungurewa yarinya kai take yi tana zaginta uwarta ubanta. Duk ƴan uwa na kallo ba wanda ya yi magana har Umma tasu wato Hajiya Rahina. Yar aikin gajiya ta yi ta ce, "Dan Allah ki daina zugar min iyayena, ki daina zagar min su." Kafin ka ce me, Naja ta ɗebo soyayyen man gyaɗa akan gas ta watsa wa yar aikin tare da ƙudunduma ashar. Ihu sosai take tana kuka tare da neman agaji. Rankwashi Sadiya ta zuba mata, sannan a wulakance suka ɗauke ta zuwa hospital. Daga nan suka maida ta ƙauyensu. Yau kwanan Ikilas ɗaya tana period, yau sam kasa zuwa school ta yi. Umar kuwa wani new sim card ya sa ya kirawo yaronsa haɗe da bashi umarnin kawo pad. Ikilas na zaune ta ga an shigo da pad da yawan gaske kamar za a buɗe shagon saidawa. Godiya ta yi wa Umar, "Ki daina gode min, fata na ki wanke mana toilet sosai." Baki ta cuno cike da shagwaba, "Habasa, ka san fa kai yayana ne, sai kana bani kunya. Ai ka san dama ni ke gyara gidan ko?" Kafe Ikilas da kallon Umar yayi, in tana shagwabar birge shi take, shi a kanta ya san shagwaba na yi wa mata kyau sosai. Lalacewa yayi wajen kallon Ikilas na zuba masa shagwaba, da ƙyar ya jawo natsuwarsa ya manna jikinsa tare da cewa, "Hope kin iya wankan musulunci daidai ko?" Dariya Ikilas sai, "Ya Umar, ba fa asarar kuɗin tara in faɗa maka babu kalar abin da ya shafi tsarki wanda ban sani ba." Lumshe ido yayi, wani nishaɗi da jin daɗi ya ji ya shige shi a sararin samaniya ya ɗirka a zuciyarsa. Tsabar iya faɗar Umar da Ikilas sai a duniya yana son ya ji Ikilas ta ce masa Umar, ji yake kamar sunansa ya fi na kowa daɗi a duniya. "Ya Umar, ka zo yau da yamma mu je yawo, kaga kai baka fita." Kai kawai ya ɗaga mata don ta ƙara kashe masa jiki gaba ɗaya da sassanyen muryanta. Ta tsinke masa jijiyoyin jikinsa jin ya Umar again Daga bakin Ikilas. Ƙarfe 5 Ikilas ta fito sanye da wata arniyar sufa atamfa ɗinkin riga mai kwala da dogon hannu riga da suke bata ɗaura ɗan kwali ba, gele ta yaɗa. Ta sha kyau sosai, purse ta ɗauka pink kalar atamfar, takalmin ma the same color. Numfashinta ne ya ɗauke ganin Umar sanye da tirikwata ash da riga t-shirt milk color, sai rubutu da pink an sa defense da babban baki. Ya yi kyau sosai. Ummi suka yi wa sallama. Umar na fargaba da tsoron fita saboda lafiyarsa. Ikilas kuwa ta nace sai ta kai shi yawo. Sun fita, Ikilas ta ga wata sabuwar mota dal ash color, mota ta alfarma ta fito kunya, ta fita kunya ta nunawa a gari. Zagayawa Umar ya yi shiga mazaunin direba, ita ma ta shiga gaba, suka fasa gari. Ko nisa ba su yi ba ciwon Umar ya fara motsawa. Ikilas ma ta kula da hakan. To shi wannan me ke damunsa haka, cewar Ikilas a ranta. Ciwon ƙarfi yake sosai har driving yana nema ya gagare shi. Ikilas ta tausaya masa ganin yadda ya fita a hayyacinsa lokaci ɗaya. Hannunsa ɗaya ta kamo ta riƙe gam cikin nata, saboda haka ya gangara ƙasa da hannu ɗaya da yake cikin yin driving har ya fakin gefen titi. Duk esin da ke motar Umar gumi ne ke ta keto masa. Ikilas du ta tsorata ta ruɗe, tausayin Umar take ji sosai. Hannunsa ta ƙara damƙewa tare da goge masa gumi da hankici tana tofa masa addu'a. A hankali ya ji sauƙi, amma da zarar Ikilas ta zare hannunta cikin nasa sai ya fara jin ciwon zai dawo. Kawai sai ya ja hannunta har kan steering ya haɗe da nasa ya ci gaba da driving har suka je city. Wani tsadadden wurin shaƙatawa ya kai su na manyan yara, kowa ka gani wajen to ƙarshe ne wajen riƙe dola. Ikilas ya kalla ta zama hannunta cikin nasa, ko ina birge mutane suke yi sai kallon su ake yi. Da yawa sun zata ango da amarya ne. Ikilas har wani gadara da yanga take yi, ita ala dole babbar yarinya ga babban yaro a kusa da ita. Umar na kallon ta ta gefen ido, dariya yake a ransa kawai dan zagayawa yayi da ita. Maza kowa kallon Ikilas yake saboda baiwar kyanta, har ma da wasu matan, amma su Umar ya fi musu kyau. Bayan son ciwonsa ya tashi, that's why kawai ya yi musu take away. Wannan karon Ikilas hannunta ta gwiwar hannun Umar ya sakalo shi. Istighfari ya yi a bisa lalura ya riƙe hannunta. Sun zo jikin mota za su shiga kenan motar Sultan friend ɗin Umar ta danno kai. Umar na jan motarsa, Sultan shi kuma ya faka a wurin. Tabbas Sultan ya ga Umar, amma gani yake kamar shi kamar ba shi ba. Kai, tabbas wancan Umar ne, cewar Sultan. Amma ya yi mamaki da ya ga kamar yarinyar nan da ta je gidan su Umar ta kai saƙon takarda. Kai, Sultan kansa ya kulle. To Umar da mace aure yayi? To me ke faruwa da Umar haka? Amma kuma kamar mai tallan kwai ce tare da Umar. Duk Sultan ke zancen zuci domin bai bari ya fito fili ba. Ya san idan ma ya bi bayan su yanzu sun ɓace masa. Da gani kalar motar ma da tsadarta ga ta sabuwa, ya san sai Umar shine ke yin too much da kayansa da mota most of the time. Kuma shi ke yawan order new cars don kawai ya hau ya ji daɗin duniyarsa. Bangaren Umar kuwa ya ga shigowar Sultan, ya so ya masa magana amma sai ya ji ya kasa, ba zai iya ba. Katon shopping mall ya tsaya suka yi sayayya da yawa. Still hannunsu na danƙe da na juna. Nan ma wani cikin yaran Sadiya ‘yan daba ya ga Umar, amma kokonto yake kaman yadda Sultan yake yi. Suna ƙarasawa gida sun kwashe kayan da suka siyo tas. Umar ya kira wa yaron sai ya ce, "Ka ɗauke motar, mutumin ya fasa amfani da ita, ba zai siya ba." Yaro shi ya zata Umar business suke yi, bai san ogan ne da kansa ba. Ya musu haka ne don kar ma su san inda yake. Kowanne ya kira ta, kowa ya kira tsara shi yake tamkar wanda yake lallabar mace. Umar da Ikilas mamakin kowanne su ke yi tare da tunani, to me yasa idan Umar na gidansu su Ikilas baya ciwon? Me yasa da suka fita ciwon sai ya tashi, amma tana riƙe shi ya warke? Idan ya saki hannunta sai ciwo ya dawo. To fa masu saurare, ko menene za mu ji nan gaba da yardan Allah. Umar kullum yana yin mugayen mafarkai. Washe gari Ikilas ta dawo daga school, suka shiga gidan tare da friend ɗinta dan unguwansu wato Salim. Zai kai 32 years, kusan mate ɗin Umar ne. Ummi ya gaida tare da miƙa wa Umar hannu. Da ƙyar Umar ya miƙa masa hannu. Tsakar gida suka koma shi da Ikilas suna ta hira suna dariya. Ummi ta shiga room bakin.
Baƙin ciki Umar ke ji a ransa ganin Salim da Ikilas tare. Kujerar da ke jikin windo ya dawo yana jin me suke cewa, dama burinsa kenan. Ruwan jarka Umar ya ɗauka ya buɗe, ta windo ya zuro roba, dama Ikilas da Salim suna saitin windo. Kwara kwara musu ruwa Umar ya yi a kansu. Ruwa kawai Ikilas da Salim suka ji a jikinsu, ƙara shararo ruwan ya yi tas ya juye shi jikin Salim da Ikilas. Da sauri suka miƙe tsaye, Umar na jikin windo yana zabga harara. Ya Umar, ka jiƙa mu fa da ruwa, cewar Ikilas. So what? Ni na ce ku zauna jikin windo? Na zo zan zubar da ruwa, ni na kula da akwai mutane ne ma nan, ai ban lura ba. Amma ya Umar, jifa yadda ka jiƙa Salim. Sorry Salim. Hannu ta kai za ta karkaɗe wa Salim rigarsa. Wata uwar tsawa Umar ya buga wa Ikilas. Wallahi, wallahi, if you dare touch that guy, yau jikinki sai ya faɗa miki. Salim
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.